Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Littafin Wata Alƙarya, kashi na uku. Masu sauraro, ba za ku manta ba, mun tsaya ne a inda Mujahid yake magana akan ai ya ga kin kammala karatu ne, shi yasa ya faɗa haka. To yanzu za mu ci gaba. Tayi dariya. Yaushe naka shirin zai fara? Ya fa kamata yaya a ce ku sau ɗaya kana zuwa muna hira domin mu ƙara samun fahimtar juna. Na yi shiru ina nazarin duniya irin tata, ko ma a ina take koyi irin waɗannan har hirarrakin. Can dai kamar an fisgo maganar da ta maƙale a bakina, don ni kaina sai da na ji kunya da na mayar mata da maganar, na ce, to ai ni ban san a inda za a yi zancen ba. Da ƙyar na samu na faɗi hakan, dariya take yi ya sa na ankara da katoɓara na yi. Yaya kenan? Ko a ina zancen ai sai mu yi, in cewa ka yi na dinga zuwa cikin gida ɗakin ka, na ga babu wani abu a ciki. To shikenan. Magana nake yi kamar wadda aka ɗaure wa baki, kuma da na furta sai na ji bakina na yayi shiru. Sai na kai ta har makaranta, da za ta fice ta ce, "I love you, my husband to be care for yourself." Da ƙyar na shanye yawun bakina wanda ya jima da ƙafewa don tattaro shi na yi na amsa mata da cewa, "You too, my sister." Ta tafi tana waige-waige na har na tayar da motar ina kallon ta ta madubi. Bayan na je zagayowa tana nuna ƙawarta ne. Na ji daɗin yadda Ruƙayya ta nuna min so, don har na koma gida ina sumbatun kalaman da ta sanar da ni. Kawu na same shi a cikin gida wajen babana, ganin haka dole ya sa na isa na tsuguna na ba wa kawu makullin motarsa. Na dubi mahaifina na ce, "Abba, zan yi wanka yanzu zan tafi kasuwa. Sai ka ƙara so." Ina faɗin hakan na miƙe tsaye da zummar tafiya, sai mahaifin nawa ya ce, "Dawo ka zauna, dama zaman da muka yi a nan kai muke jira." Gabana ya mummunan faɗuwa ba don ina zaton wani mugun abu ya faru ba. Ko da na shigo falon dama na yi tsammanin maganar da suke yi bata wuce a tsakanin ni da Ruƙayya ba. Ni a nan duniya bana son na ji ana maganar aurena, kunya ce take kama ni. Ba ta wasa ba. Da ƙyar na daure na ruƙune a waje ɗaya. Kai ɗaya, har yanzu baka fara zuwa zancen wajen Ruƙayya ba? Mahaifina ne ya min wannan tambayar, sai na kama yaƙe na kuma rasa abin da zan ce. Sai murmushi mara fasali nake yi musu. Kawu ya gyara zama murya ya ce, yanzu nake yi masa magana ai. Na ce idan baya son ƙawar tasa kuma sai mu baiwa wani dama ya shigo. Don dama akwai ɗan yayar babarsu an ce yana ta zuwa. Don dai mahaifiyar ta sanar da shi cewa an ba ta kai. Ga idan baya so sai mu je mu ce ya fito. Babana ya dube ni ya ce, to ka ji fa Mujahid yaya. Kaina a sunkuye na ce, baba, ai karatu take yi. Karatu kuma? Karatu yana hana aure ne? Kuma karatun take yi su waye za su bata damar karatu? Cewa nake yi mu ne idan mun so ta yi karatun ai da ba za a zo ana tambayar ka ba. Ni da sun sa ransu a inuwa, maganar da na faɗa na karatun ma ban san ta fito ba. Rasa abin faɗi na yi, don haka na yi shiru, temper ta ta ɗau zafi domin na rasa na yi. Mujahid, da kai muke yi muke yaya. Na ƙara samun idea. Karambani na ce, kawu, sai yadda kuka ce, ni ba ni da wani zaɓi. Babana ya ɗan fusata. Kenan ka zo nan gaba ka ce mana ƙila liƙa maka ita muka yi? A haba. Haba baba, da sauri na yi furucin. Kawuna ne ya murmushi, wai yaron me yake nufi ne yaya? Yana nufin duk karatun ABU ɗin da ya je ya yi bai iya kula 'yan mata ba? Ko kuma iya shege zai yi mana a nan? Babana ya ce, rabu da shi, ka san kunya ce da shi ta gado irin ta Kulera. Wato mahaifiyata yake nufi. Na sunkuyar da kai, mahaifina ya ƙara da cewa, to yau ka shirya ka je zance wajen Ruƙayya, idan kuma baka je ba gobe za mu rufe wannan babin mu samar mata wadda yake son ta. Idan ka je kuma kun daidaita, to sai ka zo gobe da safe mu yi magana. Wonderful. Da suka ce min na tashi na je ba ƙaramin daɗi na ji ba. Na miƙe na shiga shashin mahaifiyata, na kasa yi mata zancen, wanka na yi na fita kasuwa. Babanmu a kasuwa yayi kamar ba mu yi wata magana da shi ba, don bai ƙara cewa da ni uffam ba. Da yake bai fito Bai fitowa da wuri sai wajen 2. Wani lokacin yakan hau babur ɗin adaidaita ya je ko kuma ya ɗauki mashin ɗinsa Vespa ko kuma ya je a mota, amma dai ya fi zuwa a adaidaita saboda idan na tashi dawowa mu taho tare da shi. Yau kam da Vespansa ya zo kasuwa, don haka ban ma san sa ran idan an tashi za mu fara tattaunawa da shi ba. Da aka dawo gida ga shi dai na shirya, sai na rasa ta yadda za a yi na shiga gidan kawuna. Sa a kirawo min Ruƙayya. Na zauna a ƙofar gidan duk da cewa a lokacin an idar da sallar isha'i da kamar minti 30. Sai zuba ƙamshi nake yi amma na kasa kataɓus. Ƙanwata Yusra na hango a fusace kamar tana dariya, don dai akwai duhu ne dare ne. Ban fahimce ta ba sosai ba. Na ƙwala mata kira za ta zo. Dare me kike yi? Dariya kuma yaya? Na ga kamar kina dariya kina kallo na. Haba yaya, wace irin dariya kuma? Na dai hango ka ne kawai nake tunanin yau kuma zaman ƙofar gida kake sha'awa, amma ban ɗorar da komai ba banda hakan. Na jinjina kai nace, daga ina kike? Hajiya ta ce ta aike ni. Wato uwar gida a gidanmu ita muke cewa Hajiya mahaifiyarmu, kuma mama ake cewa da ita. Ina? Tambaya ta. Na amsa mata saƙo ne wajen momin su Al'amin. Babban 'ya'yan wajen su Ruƙayya kenan. Abin da nake so na ce da ita kin ga Ruƙayya, sai na kasa faɗar hakan. Direct na ce, su waye a tsakar gida? Ta kalle ni cike da mamakin tambayar da na yi mata. Ba kowa, ta bani amsa. Na maimaita ba kowa a raina, kin ga Ruƙayya? Na sha kunu ina mata mazurai don kada ta kawo min raini. Eh, ta ma tambaye ni kana ina. Kamar na saka ihu don fargaba. To yanzu ko za ki je ki ce mata ina ƙofar gida? Na faɗa ina tuhumar kaina tare da tunanin abin da Yusra za ta ce. Yaya ka shiga mana, ke bana son raini. Na daka mata tsawa tare da zare mata idanu. In ce ta zo waje kana jiranta a waje, yaya? Ba tsari zan yi maka ba. Amma kawai idan ya zo ya same ka a waje zai ji ba daɗi kuma zai yi maka faɗa. Na san da haka, na faɗa a raina na dube ta cikin rashin tantance abin da ya kamata na yi. To ki ce mata na zo, idan ya so abin da ta ce sai ki sanar da ni. Ta juya ta tsallaka ta buɗe gate ɗin gidan ta koma. Ina tsaye ina kallon ta, fargaba dai kam sai abin da ya ƙaru. Dan na yi na yi na tsayar da hannuwana da suke rawa na kasa, rawar ƙafa, rawar hannu kamar wani tsoho mai cutar karkarwar jiki. Da Yusra ta buɗe gate ɗin, tamkar an cillo min bom a cikin ƙirjina. Don sai da na ji ƙarar fashewar wani abu a cikin ƙirjina sannan ya ci gaba da ɓal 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 kamar zai faso ya fito. Da ta ƙaraso ta ce ka shigo. Na ɗaga kaina na kalli gidan tamkar yau na fara ganinsa. Wasu abubuwan ma da suke a jikin gidan sai a yau na lura da su. Fitilar ƙwan lantarkin da take haska tsakar gidan ban taɓa tsangwamar ta ba sai a ranar. A tunanina dama zan iya cire ta da yake fitilun harabar gidan tun daga waje ake hango su, irin masu tsayin nan ne. A da can lokacin da muke secondary school idan mun yi fashi muna tsoron duka sai mu dinga karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nan da nan na ji kalmar tana fitowa daga bakina ina karantawa tare da maimaitawa. Cewa ta yi na je? Yusra da take tsaye take kallona bisa mamakin irin yanayi da na furta sai ta ce eh, Mummy ta ce mata ta bani amsa. Inna lillahi, ya aka yi kika faɗa mata a wajen Mummy? Ke dai Yusra sakarya ce wallahi. Haka nan na ji muryar ta na rawa, na gano Yusra ta gane hakan dan kallon da ta yi min da na sanar da ita haka ya nuna alamar hakan. Ya na ji kamar mai zazzaɓi, lafiya kuwa? Na kalli hannuwa na, me kika gani? Hannunka ne yake karkarwa sannan kuma muryarka na rawa. Take lafiya? Lafiya ta ƙalau. Zaki ga za mun wuce kin ji? Ta tafi tana waige na, dama Abba bai tafi ba da da shi za mu shiga cikin gidan. Dan ni ba na fi shaƙuwa da shi. Na nufi gidan gadan-gadan har na zo zan sa ƙafata a ƙofar gidan.
Na ji muryar tsohon sojan da yake gadi. Yana can cikin ciyayi yana wanki, ya ce, "Kai, wane ne nan?" Da gudu na dawo da baya, sai kuma na jiyo shi yana dariya. "Na baka tsoro, na baka tsoro, yi haƙuri, ban san kai ba ne." Na ɗan murmusa. "Easy, barka da dare." Na gaida sojan da sunan da muke kiran shi, "Easy sir." Ina shigowa ya ja ƙofar, sai na ji kamar yana rufe ni a cikin gidan kurkuku. Na waigo na kalle shi, ya rufe, ya ka rufe? Yaron Alhaji, ƙofar dama ai kullum a rufe take, ka je kawai. Tambayar da na yi masa ta sa na ƙara gano rashin nutsuwata. Ina ruwana da rufe ƙofar? Na ɗan tsaya gami da juriya da nake ƙasa, na sake dauriya a cikin raina. Na nufi ɗakin baƙin gidan kai tsaye. Har na kutsa shigewa na ji muryar Momi na cewa, "Sirikina ne yau a gidan?" Wayyo Allah cikina. Ku zo ku ga yadda na tsure na da ƙyar na waigo game da zubewa ƙasa. "Momi, ina kwana?" Na zuba mata gaisuwa tun ta safe, ta amsa min cikin dariya, "Lafiya lau. Sirrin kwana kuma." Na ɗan yi wannan murmushin nawa da na saba yi mara fasali, ina yi ina sosa ƙeya. "Ina wuni Momi, ya gida, ya yara?" "Lafiya ƙalau. Tashi ka shiga, tana cikin falo, ka zo nan ka zauna." Na miƙe, ganin ta wuce ita ma ya sa na nufi ɗakin Ruƙayya. Ta falo na latsa na shiga ciki, na sami ɗakin nata babu kowa. Na yi ajiyar zuciya gami da hamdala. Yanzu sai wajen fita, ko da wa za mu haɗu oho, yanzu haka Yaya Bashir yana gari ko kuma Yaya Kashim turƙashi. Ya zan yi da su? Fargaba ce a raina. Na manta da cewa ba sa ma ƙasar, in ma suna nan ba za su taɓa kaiwa har 11 ko 10 a gidan ba. Ina zaune ta shigo da yarana biye da ita, Musaddiq da Kairat. Musaddiq tire ne a hannunsa sai flask ɗin shayi, ita kuma Kairat tana riƙe da flask ɗin cin abinci sai jug a hannunta. Suka ajiye shuku suka faɗa kaina, ga kawu ga kawu. Suna yi min ‘yan tambayoyinsu na yara da cewa yau ban zo musu da alewar kasuwa ba kamar yadda na saba. Ni dai dariyar nan nake ta yi musu mara fasali. ‘Ya'yan babban yayansu ne da suke zaune a gidan. Ruƙayya ta fita, can jimawa sai ga ta ta dawo da kofuna a hannunta. "Ku zo ku wuce ciki, Granny na kiran ku." Za su yi mata gaddama ta jawo su ta janye su har waje tana rarrashi, sannan ta shigo gami da tura ƙofar. Ina zaune na hakimce kamar da gaske. Wadda a ce ta san ta yadda aka yi na shigo gidan, da sai ta sha dariya marar iyaka. Ta kusance ni sosai, ta zauna ina ɗan ɗari-ɗari ina ƙanƙanewa. Ta ce, "Yaya, sannu da zuwa, ya yau da alamar da kake cikinta? Da alamar da kake cikinta?" Na yi ajiyar zuciya gami da dubanta da yanayin da take furucin cikin shagwaɓa da nuna damuwa da ni. "Lafiya ƙalau Ruƙayya. Ya mutan gida?" Murmushi ta ce, "Masha Allahu. To ya karatu?" Ta ƙara amsa min da amsar da ta bani a farko. Sai na ƙara yi mata wata tambayar cewa ya yara? Da Ruƙayya ta fahimci tambayoyina zan ta yi mata, sai ta katse ni da cewa, "Ɗazu na nuna wa ƙawaye na kai a lokacin da kake komawa." Na tabbatar amsar da Ruƙayya ke son ji ita ce na tambaye ta abin da ƙawayen nata suka ce, amma sai na gaza. Na kama wannan dariyar tawa mara fasali na ce da ita, "Ƙawayenki sun san ni ne?" "Sun san ka mana." "Ta ya aka yi suka san ni?" "Saboda kullum ina ba su labarin ka, sannan ina da hotonka da nake zuwa da shi makaranta." "Har makaranta kike zuwa da hotona?" "I mana. Ina kallon ka ne idan na ji kewarka na damuna." Na jinjina kai cikin neman abin da zan ce mata, na sunkuyar da kai na ƙasa na ce, "Ashe har kewata kike yi? Yaya kenan. Ka san irin son da nake yi maka?" Na kwantar da kai yayin da na ji kaina kamar zai fashe. "Sai kin faɗa na ji." "In faɗa maka?" "Eh, ina jin ki." Ta ɗan matso kusa da ni. Na kautar da idanuwana daga kallon ƙurillar da ta yi min. "So nake ka kalle ni cikin idanuwana domin ka gaskata abin da zan sanar da kai." Na daɗe hannuwa ina murmushi, amma duk da Yadda na so na daure da kallon nata na gaza. Sai dai ki sanar da ni ko a yaya ne ma zan yarda da ke. Ni dai yaya ka kalle ƙwayar idanuwana na ce da kai. Na ɗora kallo na akan ƙwayar idanuwanta yayin da wani shauƙi yayi lanƙe kuwa da ni. Yaya, ina son ka, ina son ka zama miji a gare ni. Ba ni da so da yake ƙetare ni. Ina son ka, ina son ka, ka ce kana so na. Jama'a ku yi haƙuri saboda yanayin littafin a yadda ta zo a goggoge, shi yasa kuke jin karatun kamar haka. Na sauke wata nannauyar ajiyar zuciya yadda numfashinta yake fita abin ya ɗimauta min zuciya. Da ƙyar na ce ni ma ina son ki. Da sauri ta girgiza kai. Ba haka nake son ji ba yaya. Ka gaya min irin burinka akan sona. Ina son ka tsawaita faɗi. Ka tsawaita faɗi. Na ƙara sauke ajiyar zuciya da ɗauriya tana fara sanar da ita. Ina son ki Aisha. Ke ce burin raina. Ta ɗan ja da baya idanuwanta a lumshe. Ni kuwa tafiya na tunani yaushe Ruƙayya mai shekara 18 ta ƙware da irin wannan rashin kunya. Yaushe Ruƙayya ta kawo zantuka irin waɗanda 'yan fim suke yi? Lallai sai na zage dantse zan iya da soyayyarta. Mun jima sosai a ɗakin nata muna hira. Ban san lokacin da ni ma na zama ɗan gari ba, domin a ranar na koyi kallon soyayya, a ranar na koyi maganganun soyayya. Da Malam Kabiru da macen da take kusa da shi da Ashiru suka kece da dariya. Direban motar ya ce, kai amma dai Malam Mujahid ka bani mamaki. Jama'a kar fa ku manta har yanzu muna cikin labarin Mujahid da yake bawa na labarin kanshi da biography na shi. Hirar mota. Mujahid ka bani mamaki. Ga ka ɗan birni kyakkyawan saurayi amma a ce kana jin shakkar mace? Ni fa kallo da na fara yi maka irin ƙwararrun mayaudaran nan ne, ashe ma matsoraci ne. To kai baka iya daman matan Kano ba? Ta yaya za ka iya zama da matan Zuru? Mujahid ya ce matan Zuru ko dai Isugogo? Yo ina ce Isugogon ita ce Zuru, ai duk ɗaya ce. Yo ina ce Isugogon ina ce Zuru, ai duk ɗaya ce. Mujahid ya ce su matan Zurun me ke da su? A gaskiya ba irin na Kano ba ne, don wallahi Allah suna da wayewa sosai fiye da yadda baka yi tsammani ba. Malam Kabiru ya ce direba do don Allah ƙyale shi ya ci gaba da bamu labarin Ruƙayya. Ta ina za ka haɗa matan Zuru da na Kano? Ashiru ya ce gaskiya fa malam da akwai haɗi. Ai matan Zuru kam sun fi na Kano wayewa. Matan Kano da har yanzu baka wuce abin kallo ba. Idan ka riƙo hannun matarka wani sai ya ce da kai ɗan iska. Yo a Zuru wa ya san da diyarka ma? Malam Kabiru ya ce a'a wannan kuma ai addini ne ya sa. A ina addini ya hana ka riƙe hannun matarka? Haba malam babu fa haɗi. Dan ni da Kano da Zuru babu inda ban yi ‘yan mata ba. A gidan da na sauka mace ce ke zuwa wajena zance ba tare da an yi mata gulma ko yafice ba. Amma a Kano da yammaci za ka je zance wajen yarinya wani ya zo ya ce maka bai dace ba don ka zo kan hanya kuna hira. Idan kun bar kan hanyar kuma kun koma soro kuma a ce ga abin da kuke aikatawa. Macen da ta kama da haka ne wallahi. Wallahi gaskiya kake faɗi. Nan wani yaro a gidan da na sauka shekaran jiya yayan yarinyar suka yi masa dukan kawo wuƙa da ƙyar aka ƙwace shi. Wai ya zo zance wajen yarinyar su ya kama mata jiki. Kuma yarinyar ta yi rantsuwa babu wani abu da ya faru da ita. Da iyayen yaron suka zo aka zayyane musu abin da ya faru, sai rigima ta ɓarke. Kuma abin haushi an kai kuɗin yarinyar. Yanzu iyayen yaron suna can suna maganar wai sai an ba da kuɗin da wannan rikicin na taho na bar su. Ban san kuma abin da ya biyo baya ba. Ai ka ji irin ta. Yanzu wannan ai ƙauyanci ne. Mustapha ya tsomo musu baki yana cewa ba fa ƙauyanci ba ne direba. Maganar gaskiya Kano addini da al'adarsu ne yake tasiri. Don haka in har ka iya abin da bai dace ba To wallahi yaro ƙarami ne zai zo ya gaya maka. Kuma wannan koyarwa ce ta addini, duk inda ɓarna take a yi ƙoƙarin kawar da ita. Ta yaya za ku haɗa Zuru da Kano, garin da yake a cakuɗe da kafirai da musulmai, uwa uba ga sojoji da suke yi wa garin yawa? Malam Kabiru ya ce Allah ya sa ya shi maka albarka, kai ka fahimce ni. Mujahid kallonta yake yi kawai yana murmushin abinsa. Ashiru ya ƙara tsomo baki. Ai ba maganar addini ake yi ba, magana ake yi ta wayewa. Idan kuka yarda Zuru ta fi Kano wayewa, to za mu haƙura mu ƙyale batun. Idan kuma ba ku yarda ba, to za a yi ta yi. Na yarda Kano in dai addini ne suna kan gaba, amma batun wayewa kai kuwa ai an bar su a baya. Yo ko nan Katsina ka haɗa da Kano bare shiyoyin Sokoto. Mota ta ƙara kicimewa da musu. Mustapha wanda ake masa kallon mai shiru shiru a cikin motar sai ya ƙara harzuƙa. Amma kai malam ka bani mamaki. To a duniya akwai wata wayewa da ta kai ta addinin musulunci? Wallahi duk wayewar da ka sani bata kai ta musulunci ba. To har meye a wayewar Yahudu da Nasara, me za ku fi Kano? Kai da kake saƙo Katsina, Katsinar me? Wallahi Katsina sun fi ku wayewa. Malam Kabiru ya ce kada abin ya zama faɗa kuma. Ya isa. Malam ya isa. Ka yi haƙuri, kai ma Ashiru ka yi haƙuri, mun ji, kowa ya yi haƙuri. To jama'a, nan za mu dakata sai mun haɗu a kashi na huɗu.